Idan ka duba ƙuri'un da jam'iyyar PDP ta samu a jiya, ya nuni da cewa ba wata jam'iyya a Najeriya da za ta iya kawo ƙarshen azzalumar gwamnatin APC face PDP. Idan ka duba wayannan masu yin haɗaka, su ne sanadiyyar da yau 'yan Najeriya suke cikin wahala. A shekarar 2013, idan ka lura, waɗanda suke haɗaka kashi 95 ɗinsu su ne suka yi sanadiyar da jam'iyyar APC take mulkanmu, take zaluntar mu a yau. Su ne waɗanda suka koya wa jam'iyyar APC yadda ake karya dimokuraɗiyya, ake ƙwace hakkin al'umma.
To masu bibiyar DW Hausa, kai tsaye muna tare da Honorable Nuru Shehu, mataimaki na musamman kan kafafen sada zumunta na zamani ga shugaban jam'iyyar PDP, Ambasada Iliya Damagun. To Honorable Nuru Shehu, an gudanar da zaɓukan cike gurbi na wasu 'yan majalisu a wasu jihohin Najeriya. Ya kuke kallon wannan zaɓen?
Wannan zaɓe ya nuna cewa demokuraɗiyyar Najeriya tana cikin halin haƙula'i, tana cikin hannu na miyagun azzaluman zaɓe. Idan za ka duba a duk jihohin da aka yi wannan zaɓe, ba inda ba a yi ma 'yan takarkarin jam'iyyar PDP barazana ba, musamman a jihar Kaduna. Za ka ga yadda jami'an tsaro wanda ba san daga ina suke ba, ba san wanda ya aiko su ba, suka ɗauke mana 'yan takara, sannan kuma suka kama ɗan abin ihsani da ake ba wa masu lura da zaɓe, wato agent na jam'iyya, wanda hakkin jam'iyya ce take biyan su ɗan wani abu domin su samu su ci abinci kuma su sha ruwa, wanda za ka ga an kama wannan hakkin jama'a an tafi da shi. Duk yana ɗaya daga cikin barazana da aka yi wa jam'iyyar PDP. Idan ka duba a jihohi da yawa, ana siyan ƙuri'u, 'yan jam'iyyar APC suna siyan ƙuri'u har ₦50,000 ma, amma ba wanda aka kama. Idan ka duba jihar Adamawa, ba zargi ba ne.
Wannan ba ganin zargi ne kake yi?
Idan ka duba a jihar Jigawa ya faru, a jihar Adamawa ya faru, a jihar Ibadan ya faru, a jihar Ondo ya faru, a jihohi duk inda aka yi wannan zaɓen cike gurbi zaka ga ya faru.
To muna maganar zaɓe, akwai wasu haɗakar manyan 'yan siyasa a faɗin Najeriya da suka haɗu domin haɗa ƙarfi da ƙarfe don kawar da APC da ma PDP a siyasar Najeriya. A matsayinku na magoya bayan PDP, kamar ya kuke kallon wannan batu?
Daga zaɓen jiya za ka gane cewa ba wata jam'iyya da take da tasirin da za ta iya kayar da wannan azzalumar gwamnati ta APC a Najeriya face jam'iyyar PDP. Idan ka duba ƙuri'un da jam'iyyar PDP ta samu a jiya, ya nuni da cewa ba wata jam'iyya a Najeriya da za ta iya kawo ƙarshen azzalumar gwamnatin APC face PDP. Idan ka duba wayannan masu yin haɗaka, su ne sanadiyyar da yau 'yan Najeriya suke cikin wahala. A shekarar 2013, idan ka lura, waɗanda suke haɗaka kashi 95 ɗinsu su ne suka yi sanadiyar da jam'iyyar APC take mulkanmu, take zaluntar mu a yau. Su ne waɗanda suka koya wa jam'iyyar APC yadda ake karya dimokuraɗiyya, ake ƙwace hakkin al'umma. So ba su da wani tasiri a fuskokin mutane. Idan ka duba kamar tsohon gwamnan jihar Kaduna, ba irin yawace-yawace da bai yi ba domin a zaɓi jam'iyyar su ta ADC, amma idan ka duba a zaɓen mutane da kasan ma ba a san da shi ba, ba a san yayi ba, saboda yayi shekara 8 yana gwamna a jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar APC, ba abin da ya kawo na ci gaba. Idan ka duba tsohon ministan shari'a na ƙasar nan, ya yi shekara 8 a mulkin APC, ba wani ci gaba da ya kawo ma jam'iyyar Najeriya. Idan ka duba Amaechi, tsohon gwamnan jihar Rivers, shi ma ya yi mulki a wannan ƙarƙashin jam'iyyar APC. Yau saboda ba sa gwamnati ne suke magana haɗaka. Najeriya ta wuce.
To amma wani zai ce ai dukkaninsu sun shiga jam'iyyar PDP, dukkaninsu sun taɓa zama a jam'iyyar PDP.
Sun lokacin da Amaechi ya gwamna a jam'iyyar PDP, baka ga ci gaban da ya kawo a jihar Rivers ba? Lokacin da Malam Nasir El-Rufai ya yi minista a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, har yau yana ɗaya daga cikin ministoci wanda suka ƙware da suka yi mulki a babban birnin tarayya Abuja. Amma da ya shiga jam'iyyar APC, saboda jam'iyya ce wacce ta zo da tsari na zaluntar 'yan Najeriya, me ya kawo ci gaba a jihar Kaduna? Ko me Amaechi ya kawo ci gaba a harkar sufuri a ƙasar nan? Wannan yana nuna ma da cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai tsari.
Jam'iyya ce wacce take son ci gaban talakawan Najeriya. Jam'iyya ce wacce take neman ci gaban Najeriya ba ci gaban wasu mutane ba.
To, Honorable Nuru Shehu, PDP na shirin gudanar da babban taron ta na jam'iyya. Kamar ko akwai wasu sabbin dabaru da za su fito da su domin ganin cewa an ƙarfafa jam'iyyar yadda za ta tunkari waɗannan ƙalubalen na 'yan adawa da kuma jam'iyyar APC?
Ai mu yanzu jam'iyyar PDP a duk faɗin Najeriya ba jam'iyyar da ta kai jam'iyyar PDP a jam'iyyance, because yau idan ka duba a duk faɗin Najeriya, jam'iyyar PDP ita kaɗai ce ta gudanar da zaɓuɓɓukanta na cikin gida a jihohi 16, jihohi 26 an gudanar, ba mu da rikice-rikice. Yanzu muna tunkarar zaɓuɓɓuka a jihohi guda bakwai zuwa takwas, wanda shine zai cikata jihohi guda 36 har da babban birnin tarayya Abuja. Idan aka gama wannan, a Nuwamba jam'iyyar PDP za ta gudanar da zaɓenta na zaɓaɓɓun shugabanni na ƙasa a jihar Ibadan, wanda shi ne yake nunawa ma cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce ta demokradiyya, ba jam'iyya ba ce ta kama karya. Daga ranar 2023, bayan an yi zaɓen wannan azzalumar gwamnatin, zuwa yau jam'iyyar APC ta canza shugabannin jam'iyya sama da uku. Yau a jam'iyyar PDP, bayan kora da mazaɓar tsohon shugaban jam'iyyar PDP ta yi masa, Sanata Iyorchia Ayu, tun da ya tafi, kamar yadda kundin tsarin PDP ya shirya, ya ce mataimakin shi zai ci gaba da riko har zuwa zaɓen cikin gida. Ba a taɓa canja wani shugaba a jam'iyyar PDP ba. Har yanzu zaka ga ambasada Umar Iliya Damagum shi yake shugabantar jam'iyyar PDP.
DW Hausa, Hausa, Hausa.